Makoci. A cikin ayoyi da Allah maɗaukake bayani a cikin suratul Nisa, akwai umarni guda 10 da Allah ya jera. Ya fara da ku bautawa Allah da kaɗaici, kada ku yi masa tarayya. A ciki sai Allah ya ambaci kula da hakkin makoci, kar a cutar da makoci na kusa ko na nesa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa hadisin Abdullahi bin Umar, yana cewa Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da in kula da makoci, in kula da makoci, har na zaci cewa zai ce wato makoci zai ci gado na, kamar za a ce makocinka zai gaje ka, yadda ake bada umarni ake bada wasiya. Saboda haka wato wajibi ne mutum ya kula kar ya cutar da makocinsa a dukkan halaye. Wannan hadisin, wato wannan arwayar Muslim ne, a ɗaya ruwayar ta fi wannan tsawo. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga Annabi yana tsaye da wani mutum, sun fuskanci juna suna magana. Mutumin nan ya tsawaita magana har wannan sahabi da ya zo ɗin ya ce, na tausaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsawon tsayewa da wannan mutum ya yi. Da ya tafi ya ce, ya Rasulallah, na zo na ganka da wani mutum har na tausaya maka saboda tsawaita riƙe ka da ya yi. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, shin ka gan shi? Ya ce na gan shi kuna tsaye. Ya ce ai wannan shine Jibril, da ka zo ka yi mar sallama da ya ansa. Sai Annabi ya ce bai gushe ba yana mun wasiya da hakkin makoci. Ka ji ba? Bai gushe ba yana mun wasiya da hakkin makoci, sai na ji kamar shi ma za a shigar da shi cikin gado, makocinka zai ci gadonka, amma ba a ce haka ba. Sannan kuma Abu Dharrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da shi, idan ka dafa wato marqad, shine miya ko in ce soup, ka yi wani naman ka da ka dafa haka, Annabi ya ce ka dan ƙara ruwan ka sama wa makocinka daga ciki. Kaga wannan ɗabi'a ce mai kyau wanda a da ana yi, yanzu kuma da yawa an manta, ko don rashin sani ko don rowa. Zaka sai kajinka, zaka yi yanka, zaka yi menene, kana gasa nama, makota suna ta jin kamshi, amma ba abin da yake zuwa wajensu. Wannan ba daidai ba ne. In ka samu ka samar musu, in kuma ba za ka samar musu ba, to a yi irin yadda ta yadda ba za su ji kamshi ko wani abu na abin ba, balle su tsammaci wani abu da yake dahuwa ko gasuwa a wannan gidan. Sannan kuma har yanzu manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba har sau uku. Sahabbai suka ce wane ne wannan ya Rasulullah? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda makwabcinsa bai kubuta daga sharrinsa ba. Wannan musiba ce, wani zaka ga yana cutar da makwabcinsa a gini ne, ya tsawaita gini, ya sa itatuwa da wasu abubuwa ta yadda kullum yana kallon tsakiyar gidan makocinsa. Wannan cutarwa ne. Idan za ka tsawaita gininka, ka nemi izini. Eh, zan sa itace a nan. Shi ma a ɗaya hadisin yana cewa kada makoci ya hana makocinsa idan zai ɗora itace akan katangansa. Katanga ne guda a tsakanin gidana da gidanka, sai gashi kana so ka ɗora itace ka yi rumfa, to kar in hana ka. In na hana ka, kaga dole sai ka tada wani katanga. To maimakon haka in bari mu yi sharing ɗin wato ɗayan. Wannan yana daga cikin kyautatawa makoci. Kar kuma a yi wani rami ko wani famfo da ruwa zai dinga naso gidan makoci, ko kuma a dinga zubar da kayan datti, wanke-wanke aka yi sai a zuba a ƙofar makoci, ko kuma shara za a fitar a zuba a ƙofar makoci. Wannan duk yana daga cikin nau'uka na cutar da makoci. Ko kuma ka sa janareto daidai ɗakinsa, yana kuka shi ya kasa bacci. Da ga sunan dai, da kuma cutarwa ta wajen magana ko cutarwa ta wajen kalle-kallen iyalansa. Yana zaune matarsa ta fita, kana kallon matar makocinka sama da ƙasa. Wannan sai ya dinga tunani, wannan yanzu in bana nan ya zai yi? Ko kuma 'ya'yan makoci ba sa samun amintuwa daga gare ka wajen zagin su ko duka ko wani abu mai kama da haka. Duk wannan haramun ne, cutar da wato makoci a dukkan halaye. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a dai hadisin yana cewa mace kada ta raina wajen baiwa makociyarta ko da wato firsana shatin, kafan akuya ta dafa, ita ma kar ta raina wajen baiwa makociyarta. Hakkin makoci yana da girma. Wata mace aka ambaci labarin ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan sallanta da yawan azuminta da kaza kaza, sai dai tana cutar da makotanta a harshenta. Annabi ya ce tana wuta. Duk yawan sallanta da nafilfilunta da farillai ɗin nan fa, cutar da makoci, Annabi ya ce tana wuta. Saboda haka hakkin makoci ba ƙaramin abu ba ne, mu kula da hakkin su.
Kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa guda uku hudun nan yana daga cikin sa'ada na mutum, yana daga cikin rabota a ce mutum yana da mace saliha, ko yana da wato makoci wanda yake salihi, ko kuma yana da dabba wanda yake mai wannan markabin hani, horarren dabba alhani, wato dabbar da in ka ja akala za ta bi ka, wata in ka kira ta ma za ta zo, ka haye bisanta tana tafiya da kai. In a yanzu ne mota mai lafiya ko mashin mai lafiya ko keke mai lafiya, kana kick sai ta karɓa, ba wace kana tafiya tana cekin kana ta hada gumi ba, ba kuma ka tafi yau kana makaniki gobe kana fakanaiza, kaga kai din ma za ka rame. Amma kawai in ka kick ɗaya ta tafi ta dawo, riganka da tsafta, hankalinka kwance, me yafi haka? Wannan yana daga cikin sa'ada. Kenan yana da kyau mutum in zai roki Allah abin hawa, Allah ka bani abin hawa mai kyau. Da yawa ban ma wannan addu'a, Allah ka bani abin hawa mai kyau. To in Allah zai sa hannunka, ba zai sa wanda zai zama shi kaɗai kamar mata huɗu ba. Ina fata an gane. To hakan ne idan mutum Allah arzuta shi da gida mai yalwa, gidanka idan akwai yalwa ya ɗauke ka da iyalanka, wani a ɗaki ɗaya yake da shi da matarsa da ƴarsa duk a ɗaki ɗaya ne, wani ɗaki ɗayan ma kuma na haya ne. Amma kai in Allah ya baka gida, ɗakinka daban, na ƴaƴanka daban, na matarka ko matanka daban, a wani ma har da ɗakin baki in suka zo, me yafi haka kwanciyar hankali? Duk lokacin da baƙo ya zo, salamu alaikum, baka taraddudin a bashi makwanci. Amma yanzu in ba wannan ɗin ba, mutum yana salamu alaikum zuciyarka zai buga. In ya ce na zo zan wuce, sai ka ce barka. Amma ya ce na zo maka ne zan yi kwana biyu, sai ka zo kana shiga kana fita kana ina zan aje shi. Saboda haka samun gida mai yalwa ba ƙaramin abu ba ne. Haka makoci wato wanda yake mutumin kirki, wanda kullum idan ya ga kuskurenka zai rufe, ya ga alkhairinka yana yadawa, ko ya ga kuskurenka zai yi maka nasiha don ka gyara wannan kuskuren. Kuma akwai ɗabi'ar da ya kamata mu kuma yadda hankali mu gyara, mu nuna wa 'ya'yanmu darajar makwabtanmu, kuma mu gaya wa makwabtanmu ko ba ma nan idan 'ya'yanmu suka yi laifi su tsawata musu. Wannan ɗabi'a ce mai kyawu da iyaye suna yi, wanda yau ya kau a cikinmu. Sai kaga mutum ɗan makocinsa ya je yana shaye-shaye, sai ya kau da kai ya ce ba ɗana ba ne. Ɗan makocinsa bai je makaranta ba, ruwan shi. Ɗan makocinsa yana faɗa da wani, ba ruwan shi. Iyayenmu da ba haka suke ba. Har saboda tarbiyyar da aka samu, in ka ga ba makocin gidanku yana wucewa ko kana wani abu mara kyawu zaka daina, don yana nan tamkar mahaifinka din ne. In na tsawatarwa zai tsawata maka, in na bulala ma zai ma bulala. Amma yau kuma fa, da zaran makocinka ya zo ya ga ɗanka yana abin da ba daidai ba, ya zo ya ce yaron kan nan ka yi masa faɗa, na gan shi da wasu yara ba mutanen kirki ba, ko na ga yana wasu shaye-shaye, sai ka ce to ka cire ɗana a idonka. Yau ɗana ka gani ba ko inda suke kisa suke kashe mutane ba, ɗana don wannan abin da ai yaro ne, ai ya girma zai daina, ai mu ma haka muka tashi. To kaji ashe ya gada ne. To Allah ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne mu zamanto muna da wato taimakekeniya a tsakaninmu wajen kula da tarbiyyan al'umma. Idan muka yi sake, gaskiya abin zai fita a hannunmu. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah arzuta mu da wato mata salihai wayanda suka ya ba mu kuma ya sa su zamanto salihai. In salihan ne, Allah ya kara musu salahin. Kuma wanda Allah ya arzuta shi da gida, Allah ya kara masa ya san mai yalwa. Wanda yake gidan haya, Allah ya bashi gidan kansa. Wanda yake gidan haya, Allah ya bashi gidan kansa. Wanda yake gidan haya, Allah ya bashi gidan kansa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل مسلم توسل إليك بدعائنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا صالح الأعمال وزاوز عنا سيئات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك مركبا حسنا وامرأة صالحة وجيرانا صالحين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ارحمنا برحمتك الواسعة يا رحمن. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. Ina roƙon addu'a ga 'yan uwanmu da malamanmu waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Dr. Muhammad Talha, bai ji daɗi ba, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Da malamin mu Sheikh Muhammad Abubakar Kacalla, shi ma bai ji daɗi ba, muna roƙon Allah ya ba su lafiya.
Da sauran malamanmu waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qum ila salatikum yarhamkumullah.